من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، manya-manyan malamai, manya-manyan baki wanda suka halarci wannan taro na wato tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan hadara, wannan zawiya na maulanmu Sheikh Ado Musa radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, tare da wato dukkanin 'yan uwa da kuma makaranta Alkur'ani, wanda a wannan rana na azumi, rana na farko, rana ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah yana cewa idan wannan wata ya zo, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi yana cewa: ya bagiyal khairi aqbil wa ya bagiyal sharri adbir. Wato ya kai wanda kake da alkhairi, kake neman alkhairi, to ka matso, ga wannan alkhairi ya samu, tunda zuciyanka alkhairi ne a cikinsa, to alkhairin ya samu. Wa ya bagiyar sharri abbir, ya wanda kullun zuciyanka mummunan nufi ne, sharri kake da shi, to ka nesanta, ka bar wannan waje. A wannan wata, wata ne na yin alkhairi, wata ne na wato nesantan sharri. Shi yasa daga cikin alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala yake hore wa al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine a wannan watan manzon Allah yake cewa idan watan ya shigo ana ɗaura shaidanu, sannan kuma ana buɗe ƙofofin aljanna. Shi yasa dukkanin wani shegantaka da zuciya take umarnin mutum har tafi ƙarfinsa, to sai kaga wanda bai saba alkhairi ba sai kaga yana yi. Wani tsakaninsa da Allah idan dai sallah ne sai a watan Ramadana, wani tsakaninsa da Alkur'ani sai a watan Ramadana, wani tsakaninsa da kyauta sai a watan Ramadana. Ashe wannan ba kuma ba ne, albarka ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi ma wannan watan, wanda wannan albarkan yana nan yana yawo, kuma wannan albarkan ga duk wanda yake nema Allah subhanahu wataala zai bashi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana zai hau kan mimbari, sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin, ya sake step na biyu ya sake ce amin, a na uku ma ya ce amin. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulallah, mun ga kana yin abin da baka saba yi ba. A matakin farko ka yi addu'a ka ce amin, a na biyu ma ka ce amin, a na uku ma ka ce amin. To Annabi, wannan addu'an da kake yi menene ya faru?
Manzo Allah ya ce a mataki na farko Jibrilu ne ke addu'a yake cewa ya Rasulullahi, duk wanda ya riski iyayensa guda biyu amma har suka koma ga Allah bai iya yin wani addu'a ko wani aikin alkhairi wanda wannan aikin alkhairin za ta sa su shigar da shi aljanna ba, Allah ya nesanta shi da Rahman Allah. Manzo Allah ya ce shine nace amin. Abu na biyu kuma Jibril ne ya addu'a yake cewa ya Rasulullahi, duk mutumin da yana zaune a waje aka maka salati bai ce sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, bai amsa salati wa annabi Muhammad ba, wannan ma Allah ya nesanta shi da Rahman Allah. Manzo Allah ya ce amin. Abu na uku kuma shine wanda ya riski watan Ramadan, irin Rahman da ke cikin farkonta da Rahman da ke cikin ƙarshenta da Rahman da ke cikin tsakiyarta, dukkan mutum ya riske su amma kuma bai iya dacewa ba, to hakika wannan ya nesanta daga falalan Allah, ya nesanta daga rahaman Allah maɗaukakin sarki. Wannan ne yasa a koda yaushe lallai mutum ya yi iya ƙoƙari wajen ya yi koyi da wannan wata ta hanyar kyautata ayyukan alkhairi a cikin wannan wata. Wanda shine mafi zaɓi a cikin halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda baka isa ka ƙididdige ayyukan alkhairinsa ba tsaban yawansu. Sannan kuma mutum bai isa ya faɗi irin falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ba. Babu rana, babu dare, babu wata, babu sati, kullum annabi aikin alkhairi yake yi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayan al-Imam al-Bukhari, idan watan Ramadana ta zo annabi yana zage dantse wajen ya ƙara gabatar da ayyukan alkhairi. Wannan yasa muke ƙara godiya ma Allah maɗaukacin sarki da ya maimaito mana wannan shekara. Wasu mu an yi da su wancan shekaran amma bana babu su. Allah mun gode maka da kai mana ni'imar rayuwa, mun gode mana maka da kai mana ni'imar lafiya. Allah kuma ka saita harshen mu, ka sa abin da za a karanta na kalmomin Allah maɗaukacin sarki ya zamto mun yi katari, mun yi daidai da abin da yake na daidai, ya sa ya zamto dukkanin abin da ya zamto na kusakuran harshe Allah ka nesanta mu da shi, albarkan annabi, albarkan alqur'ani. To alal haƙiƙa ci gaba da tafsirin mu na alqur'ani, muna nan a cikin suratul baqara, muna game da bayani akan abin da ya shafi auren raki da kuma zamantakewan aure, wanda kuma a wannan zamantakewa mun karanto hukunce-hukunce daban-daban, musamman hukuncin da ya shafi shika da hukuncin da ya shafi zaman aure, wanda shi musulunci ya daga cikin alkhairin addinin musulunci baya da ragawa mutum akan komai, hatta abin da ake ganinsa ba daidai ba ne. Misali shine shika, to sai da musulunci ya tsara wa mutum yanda za ka yi idan har da ka yi shika. Musulunci sai da ya tsara wa mutum yanda za a yi idan za a haɗu, sai da ya tsara yanda za a yi idan za a rabu. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanai akan abin da ya shafi aure, malamai suka ce shi lamarin rabuwa tun da shika aka dinga yi da maganar wafati da makamantansu, lamari ne wanda a cikinsa akwai abin da yake motsa zuciya. Zuciyar mutum zai ji ba daɗi idan an yi zama na mutunci aka rabu, za ka ga zaman ba a ji daɗin rabuwa ba. In an yi zama ne ma na marar daɗi aka tashi rabuwa, shi ma za ka ga an rabun amma kowa na jin zafin me yasa aka yi wannan zaman. To shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shigo mana da bayani game da sallah. Shi ne wannan aya na alƙur'ani wanda aran mai karanta mana, kuma insha Allah za a sake karanta mana. Hafizu ala salawati. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kalli Qur'anin ka kawai.
بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Na'am.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am. Na'am. Ubangiji madaukakin sarki Allah yana ce mana hafizu ala salawati, ya ku wanda kuka yi imani ku kiyaye wajen wato cika umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi muku akan sallah. Kamar yadda na fara bayani cewa muna magana ne game da abin da ya shafi shika.
Amma kawai sai muka ji aya ta zo da hukunci game da maganan sallah. Wannan ya daga cikin wato uslubi hakimi na Ubangiji. Allah madaukakin sarki shine mahaliccinmu, shine ya san mana daidai, ya san mana abin da mun yi ba daidai ba, ya san mana abin da muka yi wato alkhairi ne a cikinsa, ya san mana abin da muka yi a cikinsa akwai kuskure. Malamai suka ce dalilin da ya sa Ubangiji madaukakin sarki yana cikin maganan abin da ya shafi shika na aure da zamantakewa, sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo hukunci na abin da ya shafi sallah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iza hazzabahu amrun Badar ila salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani al'amari ya dame shi, manzon Allah yana yin gaggawa ya fada cikin yin sallah, domin a cikin yin sallan nan a nan ne dukkanin alkhairan da mutum yake rasawa a nan ne zai samu. Kuma a nan ne annabi sallallahu alaihi wasallama idan har abin ya shafi ya yi sallah, to dukkanin wani irin damuwa ko fushi takan kawai ga barin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa a nan ma da aka gama maganan shika, to alkur'ani sai mana magana akan abin da ya shafi wato sallah. As-salatu a cikin alkur'ani ko addinin musulunci abu ne mai girman gaske. Shi yasa za mu gani alkur'ani wajaje daban-daban, kamar yadda Allah ya faɗa wannan aya, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. A wasu ayoyi daban-daban, wa aqimus salata wa atuz zaka, wa aqimus salata wa atuz zaka. Wasu ayoyi kuma inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Alqur'ani a cikin ayoyi daban-daban da siga daban-daban da usulubi daban-daban an dinga yin wa musulmi umarni da yin sallah a cikin addininsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi a cikin hadisi sahihi cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, alkawarin da ke tsakaninmu da wanda ba musulmi ba shine sallah. Musulmi abin da yake tabbatar da cewa wannan musulmi ne shine a gana sallah. Ko da a ce mutum zai furta kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, amma sai a bincika a ga yaƙi yin sallah, to wannan yana nuna cewa yana ƙaryata kalmar nan ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga lokacin da mutum ya bar sallah, daga lokacin kuma azaba ta tabbata. Shine da mu ji alqur'ani yana gaya mana fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Ubangiji yake ce mana wasu sun maye bayan su wanda da sun zamo ana yin sallah, su kuma sai suka tozartar da sallah, ba sa yin sallah. Allah ya ce fa sawfa yalqawna gayya, a sannu a hankali za su riski azaba na wutan jahannama wanda ake yi ma dukkanin wanda ba yin sallah. Allah ya tsare mu. To idan an ce as-salatu, malamai sun yi saɓani wajen fahimtar haƙiƙanin abin da ake nufi da as-salatu. Wasu suka ce abin da ake nufi da as-salatu ana nufi a kalmar Larabawa in sun ce as-salatu suna nufin addu'a. Balarabe idan ya ce as-salatu yana nufin addu'a. Addu'a shine yin addu'a, wannan shine ma'anar as-salatu. Sannan suka ce idan an ce as-salatu ba ana nufin kalmar Larabawa ba ne, yana nufin ar-rahma. Shine alqur'ani yake gaya mana huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatahu. Wato Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake yin salati a gare ku da mala'ikunsa su ma suna yin salati a gare ku. Allah yana yin salati, mala'iku ma suna yin salati. Sannan idan aka ɗauke maganan wannan, idan an ce as-salatu tana nufin al-istighfar, shine neman gafara. Mala'iku su suna nema muku gafara, Allah subhanahu wata'ala shi kuma yana muku jin kai, yana yi muku rahma, su kuma mala'iku suna yin muku gafara. Su kuma mutane idan sun ce as-salatu yana nufin addu'a. Shi yasa malamai suke cewa wato wahiya inda nasi du'a'un wa inda mala'ikati istighfar wa inda lahi ar-rahmatu wal magfira. Abinda ake nufi da sallah a wajen Allah subhanahu wata'ala shine yin addu'a. Abinda ake nufi da sallah a wajen mala'iku shine yin gafara. Abinda ake nufi da sallah a wajen wa'inda mutane shine su yi muku addu'a. Wannan shine Allah subhanahu wata'ala yake kara tabbatar mana cewa hakika Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake yin salati a gare ku da kuma mala'ikunsa.
Allah subhanahu wata'ala yake yin muku salati da mala'ikunsa, ma'ana yake muku rahma, mala'iku kuma suna yin muku addu'a na neman gafara. To wannan ne yasa ake bayani akan bayanin kalmar as-salatu, wato a cikin Alqur'ani ko a cikin addinin Musulunci. To Allah yana gaya mana wa minan nasi. Na'am, an samu ai canjin uba. Babu, babu, babu. Na'am. To anan idan mun fahimci wannan shine ma'anan sallah, kamar yadda zamu ga al-Imam al-Abshihi Shihabuddin Muhammad ibn Muhammad Ahmad al-Abshihi ya yi bayani akan ma'anan wannan kalmar sallan tare da bayani mai faɗin gaske a cikin littafinsa al-Mustatraf fi kulli fannin Mustazraf. To idan mun ji wannan shine sallah, to mecece makanar sallah kuma a musulunci? Sannan menene darajar sallah a wajen musulmi? Darajar sallah a wajen musulmi, kamar yadda kowa ya sani, farilla ne, wanda wannan ba iya mu musulman ba, tun farkon halitta har zuwa yau ba a taɓa yin wasu al'umma da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke musu sallah ba. Kowace al'umma Allah yakan wajabta musu yin sallah, wannan dole ne. Shi yasa da mu gani tun da kan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Allah yana gaya mana: lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu sufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Karshe dai Allah yana ce mana: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zaka wa zalika ad-dinul qayyima. Addini miƙaƙƙe shine Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina. Babu wasu al'umma da aka umarce su da yin wani aiki face su bauta ma Allah mukhlisina, suna masu ikhlasi, suna masu tsarkake ibadar a wa Allah madaukakin sarki, hunafa, suna masu yin addini sassauka irin addinin nan ta Annabi Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Wannan shine ake son a samu mutane suna yin addini, addinu samha, addini irin ta Annabi Ibrahim. Wa yuqimu salata, sannan su tsaye da sallah. Bayan mun ji bayanin da Allah ya gaya mana akan Annabi Adam alaihi salatu wasalam da sauran dukkanin al'ummatai, Allah ya mana bayani akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, yana gaya mana: rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sala. Anan ma Annabi Ibrahim yana nuna mana cewa addininsa abin da ke cikinsa kwacokom shine yin sallah. Haka za mu gani Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, Allah yana gaya mana: wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Anan ma Allah yana ba mu labari Annabi Ismail alaihi salatu wassalam addinin sa kacokom abin da ke cikin sa shine dole akwai mene? Sallah. Babu wata al'umma da aka ɗauke musu yin sallah ga baki ɗaya tun da kan annabawa. Idan ka dinga bibiya zaka gani. Idan muka duba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa: qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Wato duka wannan zaka dinga gani kowane annabi idan ka zo kan addinin sa, menene hakikanin addinin shine mene? Zaka ga bayan ikhlasi sai sallah. Shi yasa hadisin Annabi Muhammad, hadisin Abdullahi ibn Amr da hadisin Abu Huraira da sauran marwaitan hadisi daban-daban wanda sun tabbatar da cewa dukkanin abin da za mu duba tun da kan hadisin Sayyidina Umar ibn Khattab, Annabi sallallahu ya tabbatar mana cewa hakika bayan komai abin da ake fara gina a farko shine sallah. Da aka tambayi Annabi menene musulunci, manzo Allah ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi. Wannan kuma menene imani kenan? Menene ma huwa al-islam? Shi al-islam, manzo Allah ya ce shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai mene? Wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi ramadan. Abu na farko bayan kalmar shahada, kalmar ikhlasi, sai mene? Sai shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To shine sai kuma wannan sallah kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Hadisin nan wanda Annabi ya faɗi menene abubuwan umud wanda suka riƙe musulunci, pillars of Islam, shi na ya fara kawo mana buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zaka. Nan ma sai an tsaye da sallah kafin nan a je ga dukkanin abin da ake.
Ashe makanar sallah a musulunci tana ɗauke da wani irin mukami ne wanda yake mai girman gaske, wanda dukkanin wanda ya kula da addinin musulunci zai fahimci babu ma addini matukan babu sallah babu addini. Shine fasaran hadisin manzon Allah nan, al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Ya kasance annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya fita gari zai je yaƙi, kafin a gabatar da yaƙin sai an saurari mutan garin. Idan har aka ji sun kira sallah, to wannan garin ba dama a yaƙe su, saboda ba a yaƙin wanda yake sallah. Shi yasa an samu sahabin manzon Allah wanda ake cewa Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid sahabi ne mashhuri, zaki a cikin sahabbai. Ya ba da gudumawa mai ƙarfin gaske wajen ɗaukaka addinin Allah. Amma asalin wato Khalid ibn al-Walid ɗaya ne daga cikin jaruman Qurayshawa wanda in aka zo kawo hari wa ma'aiki na daga cikin wanda suka ƙware wajen sanin hanyoyin da za a kawo yaƙi, kamar irin su yaƙin Uhudu, an san irin rawan da ya taka. Amma da ya zo ya musulunta, musuluncinsa ya yi kyau, sai ya zama Khalid ibn al-Walid ya yi wani abu wanda musulunci ya yi alfahari da wannan abin. Wani abu ne wannan abun? Shine Khalid sai ya zamto babban kwamandan musulunci, har ya kai ga cewa Khalid idan zai fita yaƙi baya komai face sai da gashin Annabi Muhammadu. To wannan abin ne ya ba wa musulunci mamaki, ya ce ashe sirrin nasararsa shine idan ya saka gashin manzon Allah a cikin hulansa. To Khalid bin Walid ya tafi wani gari, wanzu Allah sallama ya tura su, ana isa garin sai mutan garin sai ke ce musu su zo su yi mubaya. Sai suka ce ai mu musulmi ne, mun yi musulunci, aslamna aslamna, mu mun musulunta. To a wannan kalmar da suka faɗa sai shi Khalid sai bai ji ya nutsu ba, sai ya ga kaman wata kalma ce wacce kawai yaudara ne suke so su yi. To yayi yadda ya huduna da su, suka miƙa wuya a hankali, sai da ya karɓe su an kama su gabaki ɗaya. Sai Khalid yake cewa to tunda haka ne, dukka wanda yake riƙe da wani bawa a hannunsa ya kashe shi. Wanda wa'innan mutanen da suke ce su sun musulunta, sai gashi ya ba da umarnin a kashe su. Wannan hankalin wasu sahabbai ya tashi, suka ce gaskiya mu ba mu iya kashe wanda mun ji sun ce sun musulunta ba. Wasu ka dinga watsewa, wasu ka sake su, wasu kuma suka komo gida wajen manzon Allah. Ana dawowa suka ce manzon Allah kaji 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 abin da suka yi. Manzon Allah sallallahu ya tashi ya ce Allahumma inni abra'u ilaika mimma sana'a Khalid. Ubangiji ka sani ba ni babu hannuna, ba ni na umarci Khalid ba, abin da yayi babu hannuna a ciki. Allah ka sani babu hannuna, duk wanda ya furta kalmar shahada to yana da wannan kariyan. Khalid ya ce ya Rasulullahi sun faɗa domin taqiyya ne, wani lokaci kuma ya ce sun faɗa domin tsoro ne. Manzo Allah ya ce ai sun faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Na an umarce ni in mai da yaƙi ma wa'inda suka yaƙe ni. Uqatila ma'ana in yaƙi wanda suka yaƙe ni, ba wai na yaƙi wanda ba su yaƙe ni ba. Sai in sun shaida cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bauta, to a wannan lokacin idan suka faɗi haka asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. To Allah ya tsare mu. To a nan wannan shine wato abin da za mu iya faɗi akan cewa wato sallah a cikin musulunci tana da wani makana mai girman gaske, wanda wannan makanar ba kowa ba ne zai san girman wannan makanar. Dalilin saukan wannan aya hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, kamar yadda hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaita hadisi daga ɗaya cikin sahabban annabi wanda ake ce masa Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam yake cewa wato sahabban annabi sun kasance a zamanin manzon Allah suna yin magana in ana sallah. In ana sallah kawai sai ka tashi ka zo ka bar labari, kai kaza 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 ne fa. Sahabbai suna yin magana a wannan lokacin idan ana sallah. Yace kunna lanatakallamu fi salati ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance tun a zamanin manzon Allah idan ana sallah mukan tashi mu maganganu. Yukallimu ahaduna sahibahu, ɗayanmu yakan yi magana da abokinsa bi hajatihi, idan ma wani buƙata ne zaka zo ka ce wani kaza ne. Hatta nazalat hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, har sai da aka saukar da wannan aya hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Daga wannan lokacin ne sai ya zamto cikinmu an bar irin wannan Kowa ba zai yi magana ba, kasancewar abin da ya sa gashi nan aya karara ta haramta a zo a yi magana. Wannan shine dalilin saukan wannan aya, ta haramta dukkanin yin magana a cikin sallah, ta hana wani yayi magana da wani a cikin sallah. To wannan shine abin da wannan aya take karantar da mu. Wato idan muka ce fassarar wannan aya, Allah yana gaya mana cewa hafizu ala salawati, ma'ana wazibu ayyuhal mu'minuna wa dawimu ala ada'i salati. Ya ku mu'minai, ku tsaya kyam da gaske wajen yin ƙoƙari da ba da sallah. Hafizu ala salawati was salatil wusta, ku tsaya kuma wajen yin ƙoƙari wajen ba da sallah ta tsakiya. Hafizu ala salawati was salatul wusta, ba sallah ɗaya ba, dukkanin sallolo ku yi ƙoƙari wajen kiyaye lokutan su da kiyaye abin da ya kamata, kamar yadda Allah ya gaya mana inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ga mu'minai an rubuta ta wajibi ne akan lokacin ta, wajibi ne kowa yi. Wa qumu lillahi qanitin, sannan idan da ku yi sallah ku tsaya, ku tsaya masu kankar da kai, kuna masu khushu'i, kuna masu dawwama akan abin da kuke kai. Alqunutu fi salati, abin da ake nufi da mutum ya kankar da kai a cikin sallah shine zamto kana sallan cikin fargaba, kana sallan cikin tsoro, kana sallan cikin tunanin Ubangijinka, kana sallan cikin fawwala komai na lamarinka ga Allah madaukakin sarki. To cikin yin haka akwai fa'ida mafi girma. Fa'idan da za mu ɗauka shine hadisin nan wanda al-Imam Muslim ya rawaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna salata kaffaratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir, ko inna salawat kaffaratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Salloli lallai suna kankara dukkanin zunubin da aka aikata tsakaninsu, matukan an ƙetare alkaba'ir, manya-manyan laifuffuka. Idan akwai manya-manyan laifuffuka, to kai da kake yin sallah, to za a tsare maka wannan a lokacin da kake sallah. Da kai azahar za a kankare maka na la'asar, idan kai la'asar za a kankare maka na magriba. Haka ne zamto tsakanin salloli ana kankare wa mutum laifuffukansa. Wannan shine wato fa'ida mafi girma daga cikin fa'idan sallah. Amma hadisin Abu Huraira, wanda shi ma al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaita, za mu gani wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tara sahabbansa, sai ke ce musu: ara'aytum law anna naharan bibabi ahdikum yaktasilu fihi kulla yawmin khamsan, ma za taquluna fihi? Yace in ba ku labari mana, ku ba ni amsa akan abin da zan tambaye ku. Ina a ce ɗayanku kullum a kofan gidansa idan ya fito zai samu rafi, tafki a kofan gidansa, amma kullum sai ya fito sau biyar ya shiga wannan rafin, ya yi wanka, ya yi tas tukunne ya fito. Manzo Allah ya ce kuna ganin cewa zai zamto akwai datti da dauda a jikinsa? Sahabbai suka ce a'a ya Rasulullah. Faqalu la, wallahi wanda zai na wanka sau biyar a kofan gidansa kuma rafi ne zai wanke shi kaɗansa, ba yanda za a yi ya zauna da datti a jikinsa. Manzo Allah ya ce kazalika masalu salawatil khamsi, ya ce wannan misalin mai wanka a rafi ba zai zauna da dauda ba, haka mai salloli biyar ba zai taɓa zama da zunubi ba. Ashe idan mutum yana cika wa'annan salloli guda biyar, to alkhairin makai ne zai juyo, ba wai masallan ba ne kayi wa Allah abin da Allah subhanahu wataala wai bai da shi, ba wannan ba ne ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da gaya mana cewa fa in khiftum farijalan, idan kun ji tsoro to ku yi sallan a matsayin kuna tafiya. An ja fa in khiftum, idan kun ji tsoro a lokacin da kuke sallah sai wani abin tsoro ya bayyana muku. Misali gari ne wanda akwai kayan hari na makamai ko wani rashin zaman lafiya, kuna cikin sallah sai kuka ji an fara hayya hayya, to sai ku canza sallan nan ku koma da sallan ku salawatul khawfi. Shi ya ce fa in khiftum, idan kun ji tsoro, farijalan, ku yi sallan nan da kafa. Anan ar-rijalu ba ana nufin mazaje ba ne, dan akwai wanda yake karanta alqur'ani wai ya yana fassara wato wa'azzin fi nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amikin, sai ce wai wa'azzin fi nas bil hajji ya'tuka rijalan, kayi sanarwa wa mutane akan su je aikin hajji, ya'tuka rijalan, da su zo maka mazaje. Nan ar-rijal ba yana nufin mazaje ba ne, ya an ɗauke shi ne daga wato arjul, kafofi, jam'i ne na taksiri, Tukun a cikinsa aka ciro masdari. Kafofi ne ana magana, mana da su zo maka rijalan, tafiya a kafa, wa ala kulli damirin, da su zo maka wasu su kuma suna kan maɗankwarin raƙumi ko kuma jirage. To anan ma Allah ya ce fa in khiftun, idan kun ji tsoron ku yi sallan, farijalan, ku yi sallan kuna tafiya da kafa, aw rukbanan, kai in sallan takiwa ma sai ana gudu, to ka shiga ka fita kana gudu akan doki kuma kana sallah. Shi da ma salatul khawfi, kamar yadda muka faɗa, shi a salatul khawfi da ka yi magana. Kana cikin sallah ka ce kai wani kula bayan ka, wani zai sare ka. Kana cikin sallah ka ce Allahu akbar, na kashe shi, duk zaka iya yi, Allah ya kiyaye. Kana cikin sallah zaka na faɗin abin da ya baka tsoro ka guje shi, zaka na kuma ganin abin da kake so a kiyaye ka faɗa. Duka wannan mutum yana yi. Shi yasa Allah ce fa in khiftum farijalan aw rukbanan, idan kun ji tsoro to ku yi sallan kuna masu tafiya, aw rukbanan, ko kuna kan abin hawa kuna tsere. Shi yasa a salatul khawfi ba lallai shar'i bane ka kalli gabar, zaka iya kana sallan ka kalli yamma, ka kalli arewa, gwargwadon yadda zaka kare kanka ga abokan gaba. Ba a wajabta maka dole in salatul khawfi bane sai ka tsaya waje kaza, in ba haka ba za a haƙura da sallah. To shi kuma sallah Allah bai ɗauke mutum ba a kowane hali. Farijalan aw rukbanan fa idza amintum, amma idan kuka samu nutsuwa, fadhkurullaha, ku tsaya ku cika sallan a cikin nutsuwa, kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya sanar da ku abin da da kuka zama ba ku sani ba. Wannan aya, kamar yadda muka ƙara bayani a ayan farko, za mu fahimci wasu abubuwa a cikin wannan bayani. Daga cikin abin da za mu fahimta wanda wannan aya take yi mana shine akwai sallah wanda ake faɗi salatul khashi'in, sallan masu tsoron Allah. Sallan masu tsoron Allah nan kuwa abu ne wanda yake mai faɗin gaske, wanda idan mutum ya bibiyi tarihi zai ga cewa wannan sallan salati na khushu'i ba kowa ne a yanzu yake samu yayi ba, ba ma yin sallan bane, ka cika sallan ne shine abin da yake akwai. Sai na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yana da wata magana shahararriya wanda yake yin ta game da sallah da ake yawan yi, ba a cika ruku'u, ba a cika yin sujada, ba a cika khushu'i, ba a tunato Allah kai tsaye a ciki. Sai da Umar ya ce mutum ɗaya daga cikin ku ya hau kan mimbari yake cewa innar rajula la yashibu aridahu fil islam wa ma akmala lillahi salata. Yace ɗayan ku fa yana iya yayi furfura, gashi ya cika fuskarsa da furfura, kuma kullun sallah yake yi, amma har yanzu bai iya sallah guda ɗaya ba, inji sai na Umar ibn Khattab. Sahabbai suka ce wa kaifa zalika, ya za a yi mutum ya tsufa yana sallah, fuskarsa har ta yi furfura dama da hauni, amma a ce sallansa bai yi ba? Sai na Umar yake cewa la yutimmu ruku'aha wa sujudaha wa khushu'aha. Mutumin da baya sallan da yana cika ruku'i, bayi sallan da ke cika khushu'i, bayi sallan da ke cika sujjada, to wannan sallan sai ya shekara 40 yana yi, amma Allah subhanahu wataala a wajensa ba a samu sallah ƙwaya ɗaya ba. Wa tawadu'ahu wa iqbalahu ala Allah fiha, bayyin tawadu'u, baya kuma fuskantar Allah subhanahu wataala kan dukkanin abin da yake yi. Shi yasa sai tuna Aisha a wani hadisi take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhaddithuna wa nuhaddithuhu, fa idha hadarat as-salat ka'annahu la ya'rifuna wa ma arafnahu. Yace tace manzo Allah idan yana sallah, in zai sallah zai na mana magana, mu ma za mu yi masa magana kafin sallah, amma idan lokacin yayi zai yi shiru, idan mun yi magana kaman bai san mu ba, in yayi mu ma kaman mu ma ba mu san shi ba. Ma'ana abin da take nufi, mun shiga halin da mun shagala da Allah, ba ma iya tuna komai, ba ma tuna kowa. Wannan shine sallan fa da ake magana, hafizu ala salawati was salatul wusta. Shi yasa ƙarshe Allah ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya tsayuwan kyam wajen girmama Allah a cikin sallan ku. Wannan yasa idan kuka duba daga cikin manya-manyan mazajen da suke tsayuwa akan sallah, mu duba irin su Sayyidina Uwaisul Karani. Uwaisul Karani wanda ɗaya daga cikin wayanda manzon Allah ya yi ishara da cewa Uwaisul Karani zai zo a ƙarshen duniya. Amma Uwaisul Karani bayi bacci, kwata-kwata bayi bacci, tun farkon dare har asbahi sallah yake yi. Sai wasu suka ce masa, wai Uwaisul Karani, kai baka gajiya ne? Yace ya mala'iku ba su gajiya? Wai shi har ya ma bar jin jikinsa a matsayin ɗan adam, kawai mala'iku yake harin yana kwaikwayon ibada irin nasu kawai. Tun da dama Allah ya faɗa su wa'innan Ba sa gajiya, la ya'suna Allah ma amarahum. To Allah ya umarce su su yi tasbihi, ya umarce su yi sallah, to ba su gajiya. To shi ma wasu karni ba yi gajiya, kawai zai ta sallah ne abin shi. Akwai wanda mace ce sai tuna Rabi'atul Adawiyya. Rabi'atul Adawiyya idan ta tsaya sallah a dare takan yi raka'a 1000. Ta ce wallahi ina yin wannan raka'a 1000 din ba wai domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ballada ba, ba dan shi nake ba, walakin liyasurra zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina son annabi ne ran kiyama yayi farin ciki, yayi alfahari da ni, ya nuna wa sauran annabawa, ya ce musu unzuru ila mar'atin min ummati haza amaluha fil yawmi wal laila. Ya ku annabawa, ku kalli wannan mace ce fa al'umma na, amma da daddare takan yi raka'a 1000 in an haɗa sallolinta dare da rana. Shin ku kuna da irin wannan a cikin al'umman ku? Babu. Ta ce wannan shine abin da nake so, ina son annabi alfahari da ranar tashin alkiyama. Amma idan muka zo kan sahabbai, za mu ga kissan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda ana magana lokacin da aka sare soke shi, ba a iya cire masa abin da aka soke shi da shi ba saboda ƙarfinsa, sai da ya fara sallah aka je aka cire, bai ma san an cire ba. Shi yasa sai tuna Fadima alaihi salam, Sayyidina Al-Hasan yana cewa wallahi duk duniya bai ga mai ibada irin sai tuna Fadima alaihi salam ba. Ta kasance idan ta fara yin sallah, kafanta sai ya kumbura sun tum a tsayuwa ƙwaya ɗaya, sai kafanta ya kumbura ya tum, sai da imani da sallah irin na sai tuna Fadima alaihi salam. Wannan kuma akwai ba ne, gado ne na kakanta Annabi Muhammadu, babanta kai Annabi Muhammadu. Dama shine muka sani cewa har Allah sai dai saukar da Alqur'ani, taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Ya Rasulullahi, Qur'anin nan da aka saukar maka ba an ce ka wahalar da kanka ba ne, ka yi tayi ka gaji kai, ba haka ba ne. A'a, illa tadhkiratan liman yakhsha, ana yin haka ne domin tunatarwa da wa'azi ga dukkanin wanda yake tsoron Allah. Amma kai kan asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. To wannan aya a nan ne za mu fahimci cewa lallai hakika akwai sallah na khushu'i. Sallah na khushu'i ɗin nan sallah ne wanda ana son mutum yana yin sa ya zamto ya cika maganan nan na mai Akhdari ko mai Ishmawi, wanda yana cewa idza qumta ila salati farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Mai Akhdari ne ko ya ce idan ka tashi da kai sallah, Abdurrahman al-Akhdari ne ko ya ce to ana son ka karkada zuciyanka, duniyan da kake ciki ka zamto baka tare da ita, abin da ke cikin duniyan ma ka zamto ka rabu da shi. Wannan shine abin da ake so wa mai sallah ya zamto, farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka karkada zuciyanka, ga ka a duniya amma baka cikin sa. Wannan ne da mu gani irin misalan sallolin da na dinga kawowa. Akwai ɗaya daga cikin malamai ana ce mishi Muslim ibn Bashar. An ce idan ya tashi zai yi sallah, to yana gaya wa iyalansa, in kun yi magana ina sallah fa ba zan ji ba. Shine wata rana yana sallah, gobara ta kama a gidan, har aka kashe shi bai ma sani ba. Yana sallah gobara tana ci, bai bar yanda yake ba, bai san an yi ba, sai da ya gama sallah zuwa ga gidansa ya ƙone. Ya ce ya aka yi haka? Aka ce ai kana sallah ne. Ya ce wallahi ban sani ba, bai ma sani ba, sai da zunzurutun khushu'i da yake saka a ransa. To idan muka dinga ɗauko su in suna nan irin su Ibrahim ibn Sharik, wanda duka suna nan da irin sallolinsu, wanda lallai abin a duba ne. Wasu ma in suna sallah da ka kurciya ta zo ta zauna a kansu, wasu kuma za ka zaci gumaka ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake yin wato wahayi wa Annabi Dawud alaihi salatu wasalam, yana cewa Annabi Dawudu, Allah kara masa yadda, ya Dawud kadhib man idda'a mahabbati. Yace ya kai Annabi Dawudu, duk wanda ya da'awan cewa shi masoyina ne, ka karyata shi. Wa idza janna alaihi al-lailu nama anni, matakar idan dare yayi zai ja filo ya kwanta tun daga farkon dare har ƙarshen dare, to wannan ka ƙaryata shi ka ce ba masoyina ba ne, ƙarya yake yi. Alaysa kullu muhibbin yuhibbu al-khalwata bi habibihi. Allah ce ya Dawud, duk masoyi baya son ya zauna da masoyinsa, sai shi ne zai yi da'awar ya ce yana so na, amma lokacin da kuma ya kamata ya halwa ya kaɗaita da ni sai ce ha shi ko wure bacci. To ashe rashin sa khushu a cikin sallah alamu ne na rashin soyayya ga Allah madaukakin sarki. Allah ya taimake mu. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الهول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jawabi kamar yadda dama na gaya muku cewa muna kan bayani ne akan abin da ya shafi wato aure da shika da abin da ya shafi wafati da idda da makamantansu. To Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani game da abin da ya shafi sallah, domin manzan Allah sallallahu ya kasance al'adansa duk wani al'amari idan ya damu manzan Allah, iza hazabahu amrun Badar ila salati, duk abin da ya damu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na damuwa, to annabi yakan tashi ne yayi alula yayi sallah, to sai ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, domin ita kanta alula a cikinta akwai nutsuwa, sallah cikinsa akwai nutsuwa. To Allah ya ci gaba da mana bayani game da wato idda din. Allah yake cewa wallazina yatawaffawna minkum, wayanda suka mutu na daga cikin ƴan uwanku, wa yadharuna azwajan, suka bar mata. Bayan mutum ya mutu sai ya zamto ya bar mata a wannan mutuwansa. Wasiyatan, wannan yi wasiya, wato wannan aya kamar yadda muka sani, shi alkur'ani yana sauka ne ɗauri-ɗauri, kowane irin hukunci ba a fassara shi da aya kwara ɗaya. To shi yasa wannan ma wannan ayan wasu hukunce-hukuncen cikinta an shafe su, amma sai a cikin karatu ne za mu taho da su insha Allah. Amma bari mu fassara abin da ayan take nufi. Allah yake cewa wallazina, wa'inda kuka gani suka mutu, matayensu, wato mutum ne ya mutu ya bar matansa, namiji kenan ya rasu sai ya bar matansa. To abin da ya kamata a kafin su mutu su yi wasiya li azwajihim wa matayensu, domin da idan mutum ya mutu akan bar mace takan yi wato takaba ko a ce idda na shekara guda ne a cikin ɗakin bukka, wanda akan nemi kamar ɗakin da dabba ne ke rayuwa, sai a ce ki shiga tun da mijinki ya mutu. Wata kafin ta fito a wannan shekaran ta zama kamar ba wanda aka santa ba, wata kuma cuta ya kama ta, wasu ma har mutuwa sukan yi. To za su zauna su yi wannan shekara guda ba abinci, ba tufafi, ba kula, ba kiwo. To shine alkur'ani a wannan lokacin a tsarin Allah yana yin abu ne kamar yadda ake saukar da alkur'ani yunazzal munajjaman mufarrakan. Idan da saukar da alkur'ani da aka yin shi ne kamar daga hukunci kaza sai hukunci kaza, sai ya zamto idan Allah subhanahu wataala ya zamto akwai wani hukunci wanda an jima ana yin sa ya zamo ya zama binciki, to alkur'ani in ya zo baya rushe wannan aikin kai tsaye, sai an bi at-tadarruj, da a bi bitasalsul wa tadarruj, da a bi a hankali a hankali, za a bi tadarruj tadarruj har sai ya zamto an yanke hukunci. To a wannan lokacin kuma duk wanda ya zo ya aiwatar, to musulunci ba zai masa uzuri ba. To a wannan lokacin sukan yi shekara guda ne cif. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yanzu daga yanzu duk wanda zai mutu to wajibi yayi wasiya wa matansa. Wannan wasiyar shine mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Za a shekara cif dukiyan da zai bari sai an ciyar da iyalansa, za a ware ma matansa abincin shekara. A maimakon da za a je a ɗauke ta a hura ta cikin ɗakin bukka. Sai tuna shi ce idan an kai mace ɗakin bukka ɗin nan, da ita da ƙwanƙwamai da dabbobi da cizo da waye duka suna nan. In maciji ne ma ya zo ya sare ta, Allahu alamu wa ma ya sani. To sannan kuma idan ta fito, abin da za a fara yi, za ta fito a bata kashin dabbobi tana hurgi da su ta baya. To daga nan ne sai a ce to shikenan ta ci gaba da ado. To amma musulunci da ya zo sai ya ɗauki wasu abubuwa wanda suna nan su ne masu muhimmanci. Macen da mijinta ya rasu ba za ta na sa turare ba, ba za ta na yin kwalliya ba, wani ba zai zo ya ce yana neman ta ba har sai ta fita daga cikin wannan takaba ta yi masa idda. Da ana mai da shi shekara guda Musulunci ya canza shi, ba shekara ba, aka kawo watanni ne wanda za a yi su guda 4 da kwana 10. To shine yanzu Allah subhanahu wataala yake mana bayani kai tsaye. To shine Allah yake cewa wallazina yutawaffawna minkum, mazajen da a cikin ku suka rasu, wa yadharuna azwajan, suka bar mazaje, suka bar mataye kai, wasiyatan, da su yi musu wasiya, li azwajihim, ga matayensu, mata'an, na jin daɗi, ilal hauli, har cikan wannan shekaran, gairar ikrajin, ba tare da sun samu kunci ba. Kuncin da ake ɗaura musu yanzu musulunci ya dakatar da shi. To a nan kuma idan muka kula da wani abu ɗaya shine wannan hukuncin guda biyu duka Allah ya soke shi. Hukunci na farko shine hukuncin mata su zauna su shekara bayan wannan akan takaba, wannan musulunci ya dakatar da shi. Shine Allah ya tabbatar mana cewa da su zauna ne wato arba'ata ashhurin wa ashra, ko da su zauna ne wato watanni 4 da kwana 10. Sannan wannan cewa a yi musu wasiya din, hadisin manzon Allah yana ga mana la wasiyata liwarisin, ko duk wanda zai yi gado ba a mai wasiya. Sabila da haka macen da ake cewa za ta ci abinci a irin wannan, in dai ba mace mai ciki ba ne, to ba a ce tunda da gado, to ba za a ce wai an yi wasiya ba, sai mutum kuma zai mutu sai ya sake rubuta ce ya yi wasiya kuɗinsa a ciyar da wance da wance, har sai babu wannan a ciki. Musulunci ya canza wa inna abubuwan saboda wasu ayoyi da suka zo su yi magana a cikin babin, duk da cewa bayani ne mai hukunci mai faɗin gaske. To Allah ya ce fa in kharajna, idan sun fita daga cikin wannan takaban, fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin dukkanin abin da suka so su yi wa kayukansu. In sun ga dama su ce so za su yi aure, in sun ga dama su ce za su ci gaba da shafa turare su yi kwalliya, in sun ga dama su ce ba yanzu ba, in sun ga dama su ce sai an jima, duka wannan ba laifi ba ne a wajen su. Min ma'ruf, na alkhairi. Anan kuma fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'rufin, duk abin da ya zamto za su yi shi in alkhairi ne, wannan musulunci ya ba su dama. Wallahu azizun hakim, Allah fa shine mabuwayi, ya fi kowa ƙarfi. Idan aka tilasta su akan zalunci, to Allah ya mabuwayi ne, zai hukunci. Hakimun, Allah shine gwani mai ƙarfi, masanin hikima, shi yasa ya tsara musu wannan rayuwa din. Saka a muhimmanta wannan abin da Allah subhanahu wataala ya tsara din, akwai alkhairi a cikinsa. Allah yake gaya mana cewa walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
To Allah subhanahu wataala yake cewa walil mutallaqati, macen da aka sake ta kowace iri, mata'an tana da jin daɗi, wato mata'un tana da jin daɗi bil ma'ruf da alkhairi. Wannan akwai mata da ake sakin aure wayinda su ba a yi labule da su ba. Mace ce an ɗaura aure, ana ɗaura aure bata tada gidan miji ba, miji ya ce ya sake ta. To kaga a tsarin aure, aure bai gama kulluwa ba, ko ba haka ba? Ko da aure ya kulla ma auren bai haifar da wani abu ba. To wannan su sai zamto idan an rabu da su ana mai da rabuwan ne a matsayin wani irin rabuwa ne na ganin dama da keta. To shine sai Alkur'ani ya ce a'a, hatta wa'inda in dai an rabu da su, in dai an taɓa yin auren, ko yanzu ne aka taro an fara da ɗaura aure sai aka ce an fasa bayan an ɗaura aure, to mata'un bil ma'rufi, a nemi wani abu na alkhairi a yi mata. Shi yasa malamai suka ce da a bata rabin sadaki. Hakkan alal muttaqin, wannan haƙƙi ne ga dukkanin masu tsoron Allah. Idan mutum na tsoron Allah ba zai ce zai tsallake haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya ce ba mu wani ba ya je ci wannan haƙƙin. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Ayatihi.
ألم تر إلى
Anan da mu tsaya. Allah subhanahu wataala Allah ya ce kazalika, hakan nan kamar yadda kuka ji muka muku labari, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum ta'qiluna, domin ku samu ku yi hankali ku gane abin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya muku. Insha Allahu a nan a wannan aya za mu tsaya a wannan tafsirinmu na yau, sai in gobe in mun tashi insha Allahu. Duk da a wajen tsare-tsare an samu ɗan wasu tangarɗa, To muna fatan insha Allah dukkanin tangarɗan da aka samu tun daga kan abubuwan da dai ake akwai shi, to ai ƙoƙari a mu gyara shi zuwa kafin gobe insha Allah. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkar Qur'ani. Yau mun saka dan ba kenan insha Allah, sai kuma gobe in Allah kai mu za mu ci gaba da bayani musamman game da wannan hukunci kafin mu shiga ga sabon hukunci. Hakika kamar yadda aka sani, tafsirin mu a kowane lokaci yana da tsare-tsare wanda muka sabunta shi, wani kuma wanda muke jaddada shi. Ma'ana tsare-tsaren da muka sabunta shi ne tsare-tsare wanda yanzu ne muke yin wannan tsarin, wanda muka jaddada shi kuma shine ma'ana wanda sabo ne, amma wanda muke jaddadawa kuma shine wanda wato a kansa muke gabatar da tsare-tsare kuma za mu ci gaba da gabatarwa a kayi. Kamar yadda aka sani, lokacin dai da muke gabatarwa da ƙarfe 8 ne, ai 9 ne zuwa ƙarfe 10 insha Allahu, a kansa ma za mu ci gaba da gabatarwa. Sannan kuma akwai tsarin tambayoyi, to duk wanda suke da tambayoyi za a rubuta sannan sai a karanta. Yau ma ina tunanin muna tambaya ko? To insha Allah za a rubuta sannan kuma a gabatar da shi. Sannan akwai wato tsari wanda shi na ga ba na yi bayanin sa yau ba, amma insha Allah magidanta la'alla su ne zai fi wato isa zuwa ga resu wannan tsarin. Allah ya taimake mu. To kafin mu je ga tambaya, ina so na yi amfani da wannan dama na farko in ƙara godiya ma Allah maɗaukakin sarki da kuma wa'inda suka tsaya cikin wa'innan hidima babu dare babu rana, tun da kan kwamiti na wannan tafsir har zuwa wa'inda suke ba da shawari, wa'inda su aikinsu shine ɗaukan wa'innan karatuttuka su yada su kai shi inda bai je ba, domin mu ma mu samu ladan abin da wani ya je ya amfani da shi. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi, musamman kuma wa'inda suka tsaya cikin wa'innan hidima da sauran matasan zawiya da dukkan wanda suka tsaya cikin hidiman. To ban isan ambaci sunan wane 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 ba, amma duk da cewa akwai wanda ambaton sun ba laifi ba ne, to amma muna faɗin cewa Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Amma insha Allah Allah kai mu zuwa gobe za mu gabatar da sauran tsare-tsaren mun, kasancewan yau tsarin ya zo mana a cikin wani yanayi. Allah ya taimake mu. A tafsirin mu kamar yadda ake sauraro, akwai gidajen rediyo wayanda ake saka wannan tafsiri a cikinsu da kuma gidajen talabijin. Kamar gidan talabijin akwai Garkuwa TV, wanda sabon gidan talabijin ne wanda aka buɗe shi, kuma lallai karatuttukanmu yana cikin karatukan da da a saka. Wanda suka ɗauki wannan nauyi su ne wato in ce Dr. Zakir baban Yanshek kenan ko? To sun ɗauki nauyin cewa za a saka wannan tafsir a gidan talabijin nasu Garkuwa TV, wanda wannan shi ma za a na kallon shi daga dukkanin inda ake. To muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala kuma ya taimake su, ya dafa musu. Kuma dukkanin abubuwa wanda ake tsammani na alkhairi, Allah shine masani, Allah kuma ya saka musu alkhairi. Akwai Alfaida TV, wanda wannan gidan talabijin ɗinmu ne. Lokaci ko? Eh, to lallai ni ma abin da ban samu na tuntube su ba kenan, amma insha Allah za mu tabbatar. Kamar Alfaida da ke tuntunin mun sani cewa ƙarfe 10 ne zuwa 11 na dare insha Allah, 10 zuwa 11 na dare. Daga mun tashi a tafsiri kawai mutum ya je kunna, insha Allah zai na gani, amma da gobe in Allah ya yarda. Sannan akwai gidan rediyo kamar yadda mu a nan Bauchi, Albarka Rediyo. Allah ya saka da alkhairi wa Alhaji Balawinti, wanda Alhaji Balawintin nan ba ƙaramin alkhairi ba ne a Bauchi, musamman mu mun ga irin alkhairansa da yake yi. Mafi girma daga ciki, kowa ya ga yadda ya gina santa a Islamic Center, wanda ya mallaka ta ga Maulan Mushik Usman Bauchi, ya gina ta da makaranta da masallaci na abun a zo a gani. Kuma ya yi ne ba don a yabe shi ba, ba don komai ba, innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
To irin su ba su da yawa. Fatanmu shine Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya taimake shi, ya kuma kare shi akan iyalansa da dukiyansa. To wa'innan tafsir da aka ɗauka, to su ma muna fatan Allah saka musu da alkhairi, da kwamitin nasa da dukkan wanda suka tsaya cikin hidiman, kamar irin su Alhaji Rabiu, su Alhaji Isaka da sauransu, wajen su ga an tabbatar da wa'innan. To da sauran dai wa'inda za su sassaka wajaje daban-daban wanda mun samu kaman ya mai ina da ina ne, to Allah dai ya taimaka da ko ina da ina. Wanda suka ba mu lokuta, insha Allah duka za mu zo mu sanar da su akan wannan lokaci. Akwai kuma wanda kullum in mun yi zama irin wannan babu mantawa da shi, shine Sarki Zaki MKK ko duba da da yawa karatukan da muke yakan ɗauka ya kai shafinsa. Wani lokaci ma tafsirinmu tare ake da shi, sai ya zauna ya ce yana son lokacin dai ko yaya ne ko me yake yi, sai ya bari a wannan lokacin zai zauna kawai ya shiru ne ya saurari tafsirin tare da mu, yana kallon mu. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya taimake shi da dukkanin alkhairin da yake da niyya akan kansa da iyalansa, Allah ya biya masa bukatunsu. Albarka ne, albarka alqur'ani. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai, zan iya cewa kuma limami ne, wanda shi ma yana daga ƙasar Amerika, a Sheikh Ahmad Tijjani, ko in ce Saidi Ahmad Tijjani, wanda ya mana alkhairi mai girman gaske. Akwai irin kayan karatu na mic wanda ya turo mana tun daga can, wanda a wannan kuɗin Najeriya za mu iya cewa kuɗi ne wanda ya kai a ce rabin miliyan 1, amma ya saya kawai ya ce wannan domin mu ƙarfafa karantarwa, a yi amfani da su a wannan karatu na tafsiri. To shi ma Allah ya saka musu alkhairi. Kamar irin su Alhaji Ukasha sun kawo kayayyaki irin wa'annan, wasu ma an rarraba ma wasu masu tafsiran ne duka, wato na abin a ƙarfafi tafsiri na Alkur'ani a watan Ramadan, a saurara, a yi aiki da shi. Wannan shine babban hadafinmu. To akwai kuma abin da ya shafi janibin wato abinci da ciyarwa wanda muna so mu yi shi ko mu gabatar da shi, amma shi ina so ba yau za mu yi wa'innan jawaban ba. Insha Allah za mu amsa tambayoyi kafin nan. Wannan tsarin da duk wanda suke da cikin himma a kai za mu zo mu yi jawabi a kai. Akwai Alhaji Muhammad Hayatu, wanda shi daga Nasarawa yake, amma kullum yakan so inda yi wannan karo da shi ya zo a yi abin tare da shi, kuma yakan ji shi ɗaya ne daga cikin kwamiti, kamar yadda kullum ake ƙoƙari kuma kuke ƙoƙari a nan, shi ma yana ƙoƙari a cikin wannan lamari. To duka ba za mu manta da kowa a cikin addu'a ba. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am. To, tambaya. Bismillah.
Na'am. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Fatan malam ya sha ruwa lafiya."
Na'am.
Ya ce, "Allah shiga fata malam, don Allah ku ƙara kira zuwa ga gwamnati da masu hannu da shuni da su taimaka wajen
Kaɗan matsa nan.